من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna cikin suratul Furqan. Idan ban yi kuskure ba za mu tashi aya ta 58 daidai cikin suratul Furqan. Aya ta 58 ƙarama zai karanto mana ita, inda Allah ke cewa wa tawakkal alal hayyil ladhi la yamut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Bada a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya tabbatar mana da cewa shi ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aiko shi da bushara da kuma gargaɗi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da yiwa waɗanda suka yi wa risalarsa karɓa ta imani cewar Allah zai shigar da su aljanna, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su rayuwa mai daɗi a duniya. Ita ce bisharar da manzon Allah ya. Kun yi zunubai, in kuka yi imani Allah zai gafarta muku. Kan rayuwarka ta duniya za ta yi ma'ana, kan nan ta lahira za ku dawwama cikin ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kan nan manzon Allah ya zo da gargaɗi ga waɗanda suka kauce wa yi masa biyayya, al'umma da suka zaɓi kafirci akan musulunci, allazina istahabbu al-kufra 'ala al-iman, waɗanda suka so kafirci akan imani, suka zaɓi su jifa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi fatali da ayoyin alkur'ani, su yi wa gaskiya tawaye, su rungumi ƙarya kuma ta zama ita suke yin ado da ita. To manzon ya zo musu da nazara, yana gargaɗin su cewa rayuwarsa ta duniya za ta zama cikin ƙunci, kamar inda Allah ke cewa zaqat alaihim al-ardu bima rahabat. Rayuwar duniya din za ta zo musu cikin kunci da wahala. Daɗi na duniya sai dai ya zama a cikin zuciyarsu, amma ba za su samu ainihin jin daɗi na duniya ba. A lahira za su dawwama cikin azabar Allah, illa ma rahima rabbuk, sai wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya rahama kawai. Manzon Allah, Allah ya ce ya faɗa mana, bai fa zo ya roƙe mu mu bashi wani kyauta ko kuma wani sadaka ko kuma wani lamuni ko wani abin da ya kama da haka akan wannan saƙon da ya zo mana da shi ba. Saƙo ne mai wahala na annabtaka, amma baya buƙatar mu biya shi. Shi ne ke cewa ƙulka ce ma as'alukum alayhi min ajri, ba na buƙatar wani lada a wurinku. Sai dai ɗan adam yakan so ya aikata alheri wannan a karan kansa don buƙatarsa ya samu shiga aljanna da kuma ni'ima ta Ubangiji. Da haka bai zo musu da su tambaye da su ba shi komai ba. To shine ake kira ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu baya buƙatar dukiyarsu, ba kuma ya buƙatar wani agaji daga wurinsu. Yana da buƙata ne zuwa ga mahallicinsa wanda yake kira zuwa gare shi. Kuma wannan mahallicin nashi shine Allah. Allah yake ce da shi wa tawakkal alal hayyi, da haka ka dogara akan wannan rayayyen. Alhayyi wanda yake da dukkanin rayuwa. Dan adam yana da rayuwa amma ba dukkanin rayuwa yake da ita ba. Rayuwa ta dan adam da kuma duk wani halitta san masa aka yi cikin rayuwa yake rayuwa da ita, lokaci ne zo sai Allah ya ɗauke ta. To amma shi Allah alhayyu ne, Allah dukkanin rayuwa da ma'anarta yake. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala tun da fil azal rayayye ne.
Yasa Allah farko ne ai. Mai risala ya ce laysa li awwaliyatihi ibtida, ya ce farkon sa bata da fari. Kenan tun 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 Allah na nan. Kuma shi Allah yana da rayuwa, rayuwar ta Allah rayuwa ce. Ba a samun lokacin da rayuwar za ta kau a ce ta ƙare. Ba a samun lokacin da za a zo a ce wani abu ya kawo tarnaki ga rayuwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kan nan shi rayuwarsa ya faɗa mana a wata sura, ya ce shi Allah alƙayyum ne, a tsaye yake da kansa, baya buƙatar taimakon mai taimako don ya samu wannan rayuwa. Shi Allah da karan kansa yake rayuwarsa. Shi yasa Allah yu'ibu wa la yud'am, ciyarwa yake amma Allah ba a ci da shi. Shi Allah huwar razzaqu dhul quwwa almatin, Allah shi ke azurtawa kuma shi ne ma'abocin ƙarfi, ba irin naka na ɗan adam ba. Allah baya buƙatar iskar da zai shaƙa kamar ta mutum wai don ya rayu, inda za a ɗauki iskar a ce babu shi, Allah baya buƙatar ta. Allah baya buƙatar ya ci abinci, domin shi da kansa Allah yake cewa Allah ne yake ciyarwa, shi ba a ci da shi. Dan adam ne yake buƙatar abinci, Allah ke cewa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am. Wato ban san ya san jiki ba wanda ba sa cin abinci, amma shi Allah baya cin abinci. Yud'imu wa la yud'am, sai dai ya ci da kashi ba zai ci da kansa ba. Wannan Allah yake ci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tawakkal 'ala al-hayy, dogara ga wannan rayayyen. Amma duk wani abin da ka riƙe a duniya wata ran zai tafi ai. Idan kana jingine da mutum dan ƙarfi ne, za a wayi gari wata ran wannan ƙarfin babu ita. In kana jingine da mutum dan shugaba ne, wata ran za a wayi gari shugabancin babu shi. Idan dan kuɗi ne zai bar kuɗin ko kuma kuɗin ya bar shi. Idan rayuwa ce za a wayi gari wata ran ya mutu. Idan kuma aka ce babu shi, kuma waye zai ɗauki jimirin nauyinka? Amma shi Allah tabaraka wa ta'ala yana nan. Shi yasa Allah ya kira kansa da suna Al-Hayy a nan rayuwar. Al-Hayy, ka dogara kan wannan rayayyen wanda yake da dukkanin ma'anar rayuwa. Domin fassara ta fito musu a fili don su, sai Allah yake cewa Al-Hayy alladhi la yamut. A bisa rayayye wanda wani rayayyen shi baya mutuwa, shi Allah baya mutuwa, amma kowa yana mutuwa. Kullu man alaiha, inda Allah ya ce ne duk wanda yake kan doron ƙasa sai ya mutu. In baka fahimci ayar ba, dan zaka ɗauka duniya kaɗai ne. Allah ce kullu shay'in halikun illa mi wajha. Duk abin da ka sani wallahi sai ya halaka, fuskar Allah ce kawai babu, ba ta halaka ba. Kenan Allah shi kaɗai ne yake. To shi wannan alhayyi din Allah baya mutuwa, kan nan babu fana'i, baya karewa. Kan nan Allah tabaraka wa ta'ala ba a samun wani lokaci wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake hutawa. Kullu yawmin Allah ya ce huwa ne fi sha'ani, yana cikin sha'ani kowane lokaci, babu wata lahaza wanda Allah hutawa yake. Shi yasa Allah ke cewa la ta'khudhuhu mi sinatun wala nawm, gangadi ma baya kama Allah, domin inda Allah zai gangada ai da duniya babu ita. Dan babu wata gaba ta rayuwa face duniya tana buƙatuwa zuwa ga Allah ne. Shi yasa Allah ke cewa babu wani abu a duniya illa huwa akhidun bi nasiyatihi. Taka Allah shi ke riƙe da komai. To da Allah zai gangada, to me zai faru? To kaga dan adam zai kubci, kuma rayuwar ba zai same ta ba. Shi yasa Allah baya buƙatar bacci, domin bai ma santa ba, babu ita a tare da shi. Baya gangadawa kuma baya mutuwa. Baya buƙatar wani abu dan rayuwarsa, don wannan abin yana iya tafiya. Duk wani abu in ba Allah ba karewa yake. To shi sa Allah baya buƙatar komai dan ya rayu. Domin duk abin da aka buƙata in ba Allah ba, wannan abin zai ƙare. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce da manzansa sallallahu alaihi wasallama, ka dogara da shi, shi din in kana buƙata ka ce gurinsa zai baka. Shi sa mutumin da ya san waye Allah, Ai malam ya huta. Alaysa Allahu biqafin mi abda. Allah bai isa bawa ba. Ai ya isan mar. Idan ka san waye Allah, shi Allah ya isan ma. In ka samu Allah ka samu komai. To me ya kamata ka rinka yi? Allah ce wasabbih, ka dinka yin tasbihi. Menene tasbihi? Shine tsarkake sunan Allah ga barin duk abin da bai dace ga Allah tabaraka wata'ala ba. Shine kullun cewa kake subhanallah. Domin me? Kana so ka ce duk wani abu wanda bai dace ga Allah ba, ka kawar da wannan abin ga barin Ubangiji, bai isa ba. Shine Allah ya fi ƙarfin ya ce ya siffata da wata siffa ta naƙasu, babu wannan. Ba ka jingina wa Allah abin da bai dace gare shi ba. Shi yasa shi kullun Allah tsarkake sunansa ake. Allah yake ce da manzon Allah wasabbih, ka ci gaba da tasbihi. Ba fa kai kaɗai ba, Allah ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, yusabbihu lillahi ma fis samawati. Can ƙarshen rayuwar manzon Allah, Allah ce idza jaa nasrullahi wal fath. Allah ce wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi bi afwa, da kace fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana ghaffara. Shi Allah a kullun tsarkake sunan Allah ake. Ba a samu wata gaba wai baka tsarkake sunan Allah, a'a, tsarkake sunan Allah ake yi. Shi yasa yana daga cikin wato rashin tasbihi ka jingina wa Allah abin da bai dace gare shi ba. Ka bawa Allah wata siffa wanda wannan siffar akwai tawaya a cikinta. Ka ba wani ɗan adam wata siffa wanda Allah kaɗai ne yake da wannan siffar. Ka ɗauki wata siffa ta Allah ka ba wata halitta, kowane irin halitta, ko mala'ika, ko nabiyin mursal, ko waye shi, ba ka ɗaukar siffar Allah ka ba shi. Domin ma'anar tasbihi shine shi Allah za ka tsarkake shi ga barin komai wanda bai dace gare shi ba. Kannan ba ka ɗaurawa wani wani abu wanda Allah ne kaɗai yake siffanta da wannan abubuwa. Shi yasa shi siffar Allah tun fil azal ne, shi yasa muke bayani akan tauhidi. In muka ci da ku tauhidi, tsarkake Allah, tauhidi kaɗaita Allah, tauhidi bauta masa shi kaɗai, komai a ce shi ɗin nan dai shi kaɗai ne ba shi da wani. Wanda za a zo a ce za a jingina da Allah babu. Wannan shi ne tauhidin. Shi ne duk wani al'amari na Allah malam shi kaɗai ne kawai. Da an zo maganar Allah aka ce Allah kaza, to wannan kazan da aka ce Allah kaza, to Allah shi kaɗai. Idan bautarsa ake yi, shi kaɗan nan dai ake bautawa. Kannan ba a sarrafa wata ma'ana ta bauta zuwa ga wani abin halitta, ba a yi shi ba. Babu wata halitta a duniya wacce ta matso kusa da Allah wajen allantaka ma babu ita. Allah shi ne kaɗai Allah. Kuma haka da ɗan adam ake so ya kaɗaita Allah akan komai ɗin. To Allah ke cewa wasabbih, sai ka rinka tasbihi, tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ka tsarkake Allah akwai abin da zai biyo baya malam. Domin daga lokacin da ka yarda Allah shine Allah, Allah alhayyu ne, Allah allazi la yamutu ne, kuma ka zo kana tasbihin sunan Allah, to me ya rage? Ai sai godiya. Sai aka ce menene? Bihamdihi, tare da godewa Allah. Shi kuma Allah godiyar da ake wa Allah shi ba kaɗai tashi ake kawo godiyar. Ku gane? Ai shi ake kira Allah ai. Shi Allah shi komai in zaka bar shi kaɗai ake wa wannan abin. Shi sa Allah baya tarayyar wani abin da ake masa da wani kowaye a duniya, ba a yi shi ba. Shi sa inda aka ce wannan abin Allah ake wa, to shi kuma Allah ake wa. To ita ma godiya da ake wa Allah, Allah kaɗai ake wa irin wannan godiyar. Duk wani ɗan adam ana gode masa ne akan fi'il jamili, amma ba a godewa mutum akan zatinsa. Shi kuma Allah kana gode masa ne saboda shi Allah ne. In ka ga mai kyau, mai kyau ce, Allah ne.
In ka ga mummuna, Allah shi ya ma hakan kuma mai kyau ce. Shi Allah tabaraka wa ta'ala la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Duk abin da Allah ya shi daidai ne yayi. To shi sa dan adam shi kuma kullum cewa yake Allah na gode ma, Allah na gode. Wannan shine tahmid din, alhamdulillah. Kai Allah ka cancanci godiya, Allah. Allah ka cancanci godiya domin ka kalli kanka kawai. Wa fi anfusikum inji Allah. Yace afala me tubsirun, ka kalli kanka kawai, baka da idanu ne? Baka da basira ne? Daga lokacin da kake kallon kanka zaka yadda da wani abu guda ɗaya shine kai alhamdulillahi rabbil alamin. Domin ka kalli kanka kawai zaka ce Allah na gode maka. Domin shi Allah tabaraka wa ta'ala kana gode masa domin shi Allah ne. Na faɗa muku wata magana, wallahi wallahi Allah shi ke riƙe da komai. Shi yasa Allah ya ce baya gengedi. Wato in aka samu lahaza ko da bata kai kiftawar ido ba, wanda Allah zai ɗauke hannunsa gabarin taimakawa ɗan adam, da ɗan adam babu shi, da duniyar babu ita, da ko ina da ina ya rushe. Shi yasa Allah yake nan hayyun la yamutu, kan la ta'khudhuhu sinatun mai wala nawm. Allah yana cikin sha'aninsa kullum, ba gangadi, ba bacci, ba sauransu, babu komai. Yana nan kyam, Allah yana nan yanda yake, kan nan bai gaji ba, cewa ma masana min lugubi, ba gajiya ce take tare da Allah ba, yana nan a Allahnsa tun fil azal har yanzu kuma har abada. Kuma ɗan adam yana da buƙatar Allah don ya samu rayuwa. To shi sa shi kuma Allah a raye yake. Godiya da ake wa Allah tabaraka wa ta'ala, ana gode wa Allah tabaraka wa ta'ala ne akan shi Allah sunansa Allah. Shi sa kana gode wa Allah saboda Allah ne. Amma ni zaka gode min, kana gode min kan fi'il jamil ne. Wani abu na ma zaka gode min, amma shi kuma Allah a'a shine Allah. Da haka godiyar da ake wa Allah ba a yi wa wani ɗan adam irin ta ko wani halatta. Allah ake wa. Allah yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar ya dogara akan wannan rayayye shine Allah. Allazi la yamutu, wanda Allah baya rubutuwa. Wasabbih, kuma kai tasbihi, tsarkake sunan Allah bihamdihi, tare da gode masa. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Ku gane shi Allah ya isa game da zunubin da duk ɗan adam ya aikata. Allah zai ba da labari, babu abin da zai kucewa Allah. Wato ina ganin ya ishe ku ku fahimci waye Allah. Ku duba girman duniya. A duniyar yanzu cewa ake akwai mutum sama da biliyan 8 a ƙidayarsu, ba ƙidayar Allah ba. Amma shi Allah ya san kowa. To ku gane kullum fa haihuwa ake, kullum mutuwa ake. Tun farkon duniya ana haihuwa, haka za a dinka haihuwa har ƙarshen duniya. Kai har ranar da za a yi busa a ƙaho, a ranar ma akwai waɗanda suke haihuwa. Yau mata raunaha ta zahalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin mai hamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Kenan akwai ranar da za a wayi gari ka zo ka samu wata al'umma an yi busar ƙaho, mace na da ciki, wata ma da goyon, wata da ciki za ta haife shi. Kenan har ranar da za a yi busa sai an haihuwa. To shi kuma Allah duk aikin da waɗannan bayan Allah suka yi nashi, babu wanda Allah ba zai ba da labari ba. Kowa kuma babu wanda abu zai kubcewa Ubangiji, kusa wannan sai Allah ya. Sai shi a ce wannan abin ya kubcewa Allah, wallahi babu shi. Shi Allah sai ya faɗi kowa, ba da kayi aiki rana kaza, kayi kaza, kayi zunubi, kayi kaza. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya isa shi Allah. Waye dai Allah nan? Allah yake cewa shine Allah zai khalaqa samawati.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
Wannan dai Allah da aka ce ka dogara da shi. Wannan Allah shine Allah zai khalaqa samawati, Shine Allah nan da ya halicci sammai, inji Allah. Shi ne ya halicci sammai. Waɗannan samman babu wanda ya san yawanta. An dai ce da kai guda bakwai ne, amma akwai wanda zai iya faɗa maka iyakarta? Babu. Wannan samman Allah yake cewa samawati madwiyatun bi yaminihi, ranar da za a kiyama a tashi duniya, Allah zai nade saman gabaki ɗayanta, kuma tana hannunsa na dama, inji Allah. Shi Allah ne ya faɗa. Duk girman sammai wanda Allah ke cewa halittar sammai da ƙasai akbaru min khalqin nasi, ta fi halittar ɗan adam girma. To wannan samman Allah ce naɗe ta zai, domin shi ne Allah. To wanda ya halicci sammai, ku kalli sama mana, ai a cikin suratul mulk Allah ya faɗa mana ko ya ce mu kalli sama. Can Allah ce wa sama'a bainana hame bi aidin wa inna ne da musi'un. Allah yake cewa ka duba sama mana yadda muka gina ta, Allah ya faɗa. Kan nan can yake cewa in sama ne ya ce farji'ul basara hal tara ne sun marji'ul basara karratain yanqalibu ila kalbi basaru khas wa huwa mai hasir, zai dawo ba komai. Ka kalli sama, Allah yake cewa wallahi mun gina sama bi gairi amadin kuma mai tarawunaha, babu ginshikin da kake kallanta. Duk girman sama wallahi ba ta da fila. Ai sai Allah ai. Kuma Allah yake cewa tunda aka gina sama ba fila, ka duba sama kaga crack. Yau tunda aka halarci sama har yau duk wanda ya zo duniya wallahi sama ya tarar. Ya tada sama ne. To kuma wannan saman a ce har yanzu bata lalace ba, a ce har yanzu bata rikice ba, kuma a ce har yanzu ita ce, kuma tana nan da kyanta. Wannan bai isa ɗan adam ya ce la ilaha illallah ba. To shine Allah yake cewar wato allazi shine dai Allah da khalaqa samawati, ya halicci sammai, wal arda, ya kuma halicci kasai. Ku duba ƙasa har yanzu tun iyaye da kakanni binne mutane muke, amma tana nan a ƙasa, bata canza ba, bata juya ba, bata rikice ba, bata gagar ɗan adam ya rayu a cikinta ba. Duk barnar da ɗan adam yake a doron ƙasa, ƙasan tana nan tana kan daidaituwa, saboda haka Allah ya halicce ta. To Allah da ya halicce sama ya halicci ƙasai wa ma bainahuma, da kuma abin da ke cikin tsakanin sama da ƙasa. Allah ya ce duk wannan halittar yayi ta ne fi sittati ayyamin, cikin kwanaki guda shida. Kwana shida Allah yana halitta. Amma kun san me faru? Allah ya ce wa ma amru sa'a wa ma amruna illa wahidatan ko kalamihim bil basar. Wato al'amarinmu wani abu ne ku taɗiya, wallahi kai ka ce an yi kifta da ido ne. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Amma kuma Allah da ya tashi halittar sama da kasai da abin da ke tsakanin su yi a kwana shida. Kuma ya ce da kawo ma masana min lugu, ba fa gajiya muka yi ba. Kasar shi ba yahude da ya tashi sai ke cewa wai da Allah ya halitta sai ya huta ranar Asabar. Allah shi al'amarin Allah ai kun yake cewa fa me fa yakun, ai ba abin gajiya ba ne, ai ba gajiya ake ba, ai ba wai aiki ba ne irin na ƙarfi irin naka. Shi Allah zai ce abu ya kasance ne sai me, sai ya kasance shi kenan. To kai kuma zaka ce dan me yasa Allah ya halitta kwana shida? Shi sunansa Allah ai. Shi la yus'alu amma yaf'al, duk abin da ya daidai ne ba a tambayar sa dan me yasa kai haka. Hakan Allah ya ga dama ya ce zan yi halitta a kwana shida, yayi kuma sai me? Idan kuma kana kallon wani abu ne kai ma zaka iya tun da ya ɗauki lokaci, kai kuma ka halicci sauro. An baka shekara biliyan 10. Allah ya faɗa mana a cikin wata sura, ya ce waɗannan da kuke bauta kuma ba Allah, ya ce lai yakhluqu zubaban wala wujta maqula wa yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Sai ya ce me? Da ufa talib wal matlub. Duk abin da kake bauta kuma bayan Allah ba zai iya halitta kuda ba. Kuda, kaga dai kuda wani abu ne da kake kallon shi dan cikun, to su halice shi. Allah ce ba wannan ba, inda kuda zai karɓi wani abu daga cikin abincinsu, wallahi ba wanda ya isa ya karɓi abin.
Wani zai ce to kudan a zan iya matse shi, baka isa ba, domin shi kuda a halittarsa ba a cikinsa yake narkar da abinci ba, yana narkar da shi a waje ne kafin ya shaka ya ɗiba. Wanda malaman kimiyya sun san da haka. Shi kuda kafin ya ci abinci a wajen yake narka abincin, shi yasa duk abin da kuda ya ɗauka ya ɗauka, ɗan adam bai isa ya ƙara dawo da shi ba. To nake cewa inda kudan zai ƙwace maka wani abu, baka isa wannan kudan kuma ka dawo da shi ba karɓi ba, baka isa ba. Ka karɓe wani abin ba za ka iya ba. Ya riga ya karɓe, ya karɓe, ya za ka yi da shi? Allah ya ce to kunka da ufa talibul matlub. Idan ku haka ne, shi kuma Allah ya halicci sammai da ƙasai a kwana nawa? Shida. Amma ganin damansa ne, in Allah ya so zai iya halatta a lokacin da ya ga dama, in ya so yayi a kwana ɗaya, in ya so a cikin sakan ɗaya, in ya so a cikin abin da bai kai sakan ɗaya ba, in ya so a cikin abin da ɗan adam ma bai da lissafinsa. Domin shi Allah fa'alun lima yuridu, duk abin da ya ga dama yake yi, ba wanda ya isa ce da Allah dan me. To ai shi ne azizun din, shi Allah mabuwayi ne, kuma Hakim mai hikima. Cikin buwayarsa ya halitta, baka isa ka ce dan me yasa Allah ya haka ba. Cikin hikimarsa sai ya halitta sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsa kuma cikin kwana nawa? Shidda. Kuma ba hutawa ya ba, ba gajiya ba Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga a nan mutum zai fara tunani wai waye Allah? To ga ansa, Allah ce summa stawa alal arshi, da ya gama sai Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Wa kana arshuhu mai alal ma'i, al'arshin akan ruwa take. Sama al'arshin ma akwai kursiyu, wasi'a kursiyuhu samawati mai wal ard wala ya'uduhu mai hifzuhuma huwa al-aliyyul azim. Allah Tabaraka wa ta'ala sai shi din. Taka shi Allah sunansa Allah, duk abin da ya ga dama yake yi, ya daidaita akan al'arshinsa. Kai, kana buƙatar ka san waye Allah. Sai Allah yake cewa Ar-Rahman, kaga shi wannan Allah mai rahama, kun san da wa ake? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah dan mai rahama, kana so ka san shi, to fas'al bihi khabira, ka tambaye game da shi, shi dai mai ba da labarin. Bi ma'ana fas'alillaha anillahi, ka tambaye Allah game da Allah. Ar-Rahman, shi wannan Allah mai rahama, kai kana so ka dai tambaye mai ba da labarin. Waye mai ba da labari? Wala yunabbi'uka mithlu mai khabir, ba wanda zai ba da ka labari kwatankwaci mai ba da labari. Waye mai ba da labari na gaskiya? Shine Allah. To in kana so ka ji bayani akan Allah, ka dai tambayi Allah. Shine ma'anar Ar-Rahman, fas'al bihi ne khabira. Allah nan dai mai rahama, kai tambaya game da shi a karan kansa. Fas'alillaha anillahi, ka tambayi Allah game da Allah. Shi sa babu wani ɗan adam da aka yi shi a duniya da ya san me waye Allah sai Allah. Shi sa kana so ka faɗi siffofin Allah, to ka tambayi Allah. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi kuma duk duniya ba wanda ya san Allah kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin wani hadisinsa yake ce da sahabbansa, ana a'lamukum billah, ya ce na fi ku sanin Allah, wa atqakum la, kuma na fi ku taqawas Allah, na fi ku jin tsoron sa, amma sanin Allah na fi ku sanin Allah. To shi sa in kana son ka ji bayani akan Allah, to ka tambaye manzon Allah. Shi kuma manzon Allah la yantiqu anil hawa, in ka ga ya furci ba san zuciya ba ne, in huwa illa wa'yun mai yuha. Duk abin da manzon Allah ya faɗa wallahi wahayi wahayi ne daga Allah. Aka ce da shi ga abin da zai faɗa, sai manzon Allah ya faɗa, baya faɗin magana a karan kansa. Allah ce walau taqawwala alaina ba'dal mai aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Manzon Allah ba zai faɗi wata kalma ya jingina ta ga Allah ba. Duk abin da manzon Allah ya faɗa Allah ne ya umarce shi ne faɗe ta. Da haka duk abin da ka ji manzon Allah ya ce kaza ne, to daga Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Da haka babu wanda ya kai manzon Allah sanin Allah. Idan kana son bayani kan Allah tabaraka wa ta'ala, ka tambaye manzon Allah. Idan kana so ka san Allah, ka dai tambayi Allah. Babu wani ɗan adam da ya cika a duniya da zai fito ya faɗi abin da ya ga dama akan Allah. Ba wanda ya isa ya faɗa wa Allah ga siffofinsa. Ɗan adam iliminsa bai kai ba. Wa ma utitu min al-ilmi illa min qalil. Ilimin da aka baka ɗan adam ɗan ƙanƙani ne, bai kai komai ba. Ilimin ka ba komai ba ne, haka Allah ya faɗa, ɗan ƙanƙanin ilimi aka baka, da haka ilimin ka bai isa ya karaɗe sanin Allah ba. Da haka sai dai ka koma gurin ubangijin halittu, shine Allah wanda ya halicci kowa da komai, sai ka ce Allah wai ya kake? To iya ilimin da Allah ya faɗa maka akan kansa shine ilimin sanin Allah. Duk kuma ilimin da ka kirkira ka jingina wa Allah, wannan kuma ba tasbihi ba ne, ka zo da sabanin tsarkake sunan Allah kenan. Domin shi Allah tabaraka wata'ala tsarkake shi shine ka tsaya iya bayani a kansa. Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Kana son magana Ar-Rahman ne, Allah mai rahama? To kayi bayani, ka tambaye shi Allah, kayi tambaya game da Allah tabaraka wata'ala, shi ne Allah. To kuma Allah tabaraka wata'ala ya kira kansa da suna Ar-Rahman a wannan gabar, haka ne? Shi ne Allah mai rahama. Su kuma kafiran Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hale su da bautar gumaka, kuma abin da musu ciwo, har suna cewa a ja'alal alihata ilahan ne wahida, yanzu sai a sanya abin bauta guda ɗaya kawai. Da haka dan me sa ba za a bauta wani, a bauta kaza ba, a bauta kaza, a bauta kaza? Da haka sai suka yi akwai Lata, akwai Uzza, akwai Manatar Salisatal ukura, suna da kaza, suka kirkiri abubuwan bauta iri-iri. Amma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce da su, a'a, shi dai Allah nan dai guda ɗaya ne. To kuma sai suke mamaki, ya kuma zai ce a bautawa Ar-Rahman? Sai suka ce ita kuma Ar-Rahman din fa, ai Ar-Rahman kenan wani suna ne na daban kenan. Suke ganin Ar-Rahman ba wannan Allah da ake magana ba ne, kamar wani Allah ne kuma daban aka kirkiro ake faɗa musu. Sai aka ce a'a, qul du'ullaha aw du'ur Rahman ayyan ma ta da falahul asmaul mai husna. Ku kira shi da suna Allah ko ku kira shi da suna mai Ar-Rahman. Duk yanda ka kira shi cikin waɗannan sunayen, sunayen Allah ne, shi dai ne ake magana a kansa. Domin shi Allah yana da siffofi wanda ake mayyaze shi akan wanda ba shi ba. Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza qila lahum
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza qila lahum, idan aka ce da su kafiran Makka na wannan lokacin, usjudu lirrahman, ku yi wa Allah mai rahama sujjada. Rahman, Ar-Rahman suna ne na Allah, kuma wannan suna na Allah tana ƙunshi da siffofi ne nashi na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah mai rahama ne. To yanzu an ce ku yi wa mai rahama sujjada, she suke so wai su ma sun samu hujja, sun samu wani dalili wanda za su karyata manzon Allah, sun samu dalili da za su tabbatar da maganganun gumakansu. Wasan kafiri kalu sai suka ce wa mai rahama, to menene kuma Rahman? Kuma ana magana Allah kuma ka kawo Rahmanu, kun gane? Su suna ganin cewa yanzu abin ya zama biyu kenan. Shi sa a cikin ayar ka ce a qul du'ullaha aw du'ur me Rahman, duk wanda ka kira shi shi din ne dai, ba ana nufin wani Allah ne daban ba. A'a, Ar-Rahman ɗin nan shine dai Allah, Ar-Rahim ɗin nan shine dai Allah, Al-Malik shine Allah. Ya zo a cikin hadisi Allah na da sunaye 99, man ahsaha dakhala janna. Duk mutumin da ya kare su, Ya kiyaye waɗannan sunayen zai shiga aljanna. Ba ana nufin ka haddace su ba, ka kiyaye su, ka san ma'anarsu, kuma ka yi aiki da abin da suke nunawa. Domin daga lokacin da ka yarda da Allah, ka kuma yarda da siffofin Allah, to malam ba za ka taɓa yin shirka da Allah ba. Idan kuma mutum ya mutu ya faɗi la ilaha illallahu, baya shirka da Allah ne da ɗai, ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya mutu ina ne makomarsa? Aljanna, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bakin da baya ƙarya. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su usjudu lirrahman, ku yi wa Allah mai rahama sujada, kalu suka ce to wa Rahman, kuma menene kuma Rahman? Yanzu a nan judu, yanzu za mu sujada lima ta'muruna, da kawai abin da ka umarce mu, kawai ka ga mana yanzu mu sujada ga Allah mai rahama, mu ba za su yi ba. Ashe kenan ma Abraham din ma wani abu ne daban su a wurin su. Allah ce wa zadahum nufura, wannan kawai da manzon Allah ya zo da ita sai ta kare musu gujewa gaskiya. Shi yasa bari in ga muku, idan kana so ka faɗa mutum gaskiya, mallam ka faɗa masa gaskiya.
Na'am.
Daga lokacin da ka zo da gaskiya, ita wannan gaskiyar wasu suna bata ta hanyarta, wasu suna shiriwa ta me ta hanyarta. Shi sa Qur'ani da ya zo, Allah ya ce akwai ayoyi muhkamatu. Allah ya ce hunna me Ummul kitab wa ukhra me mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitna wa ibtiga'a ta'wil. Kenan Qur'ani ne ya sauka, akwai ayoyi waɗanda suke muhkamatin ne, kana kallon su ka san ka karanta kuma ka gane. Wasu kuma Allah ya ce mutashabihatin, waɗanda yake cikin zukatansa akwai karkata, fayattabi'una ma tashabaha minhu, su shubhan suke bibiya, ibtiga alfitna, saboda neman fitina, wa ibtiga ta'wili, da kuma neman kiwa Qur'ani fassara ƙarfi da yaji. Amma warasikhuna fil ilmi me suke cewa? Amanna bihi. Su kuma gaba ɗaya suka yi imani da su kuma. Kaga dai aya ɗaya ce ta sauka, amma wannan ya bata, wannan kuma ya kan. Allah da yake bayani akan al'amsal da Allah yake buga, Allah ce yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi mai kasira. Abu guda ɗaya ne, wasu akan wannan hanyar sai su bata, wasu kuma kan wannan hanyar sai su ne sai su shirya. Baka cewa saboda wasu za su yi wa abu mummunan fahimta ka ce ba za ka faɗi gaskiya ba. Ita gaskiya wani za ta ɗora shi akan gaskiya ne. Wallazina tadau zadahum huda wa atahum taqawahum. Waɗanda suke son su shiryu, sai ka ga duk abin da aka zo shiryar ta samu ƙaruwa a cikin su, kuma Allah ya ba su takawa. Amma wannan lace falan ma zagufa azaga Allahu mai qulubahum, wa'ancan sun karkata ne sai Allah ya karkata da zuciyarsu. Duk abin guda ɗaya ne, wani ya samu shiriya, wani kuma kaga ya ƙara shige a cikin duhu. Amma baka cewa saboda al'umma za su yi mummunan fahimta ga gaskiya ka ce ita gaskiya ba za ka faɗe ta ba. Faɗinta ake yi. Sai dai wajen faɗin magana sai a yi amfani da ibara mai kyau, shi ne udu ila sabili rabbika bil hikmati mai wal mau'izatil hasana. Sai ka zo da wa'azi mai kyau da kuma wata ainihin wata hikima, kada ka zo ka riƙa faɗa mutane magana gaɗal. Imamu Jabir ibn Abdullah ke cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhawwalana bil mau'iza makhafatal samata alaina. In wa'azi ma za a mana ba kullun ake mana ba, wata ran sai a yi mana, sai a ɗaga yau gobe sai a mana wata rana, saboda ba a so kullun a yi mana sai mu zo mu kosa. Kaga shi ma duk wannan usulubi ne da kuma tsari na kiran al'umma zuwa gaskiya, amma ita gaskiyar faɗin ta ake yi. Kuma wani Allah zai masa ni'ima sai ya shiryu, wani gaskiyar ka faɗa wala sai ya ƙara ɓacewa. Kaga yanzu manzo Allah ya musu umarni da su bautawa Allah mai rahman, kuma su yi sujjada ga Allah shi kaɗai, amma laka ce fa za da humme nufura, wannan abin sai ya ƙara musu gujewa gaskiya ɗin. Allah Ubangiji ka sa mu gane. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi akan aya ta 61 ko inda ka ce tabarakal ladhi ja'ala fi sama'i buruj. Okay, Allah sarki. Na'am. Sai me? Kudi.
Hutu.
Hutu.
Hutun da ake yi.
Babu laifi to in bata je ba za ta ci. In bata je ba mai za ta ci? Ai ba ta samu rayuwa ba, da aka bayan da za a yi sai ta je. Da aka baya zama haramun ta fita ta nemi abin da za ta ci. An gane me nake idan babu wanda zai ne saman mata da wannan abin. Da aka dole sai ta fita ba komai. A Fatimatu binti Qais ai ta shiga cikin irin wannan yanayi. Ina ganin nata ta idda ne, kaga shi ma ai ba a fita kamar ta kaba yake. Amma ta ce ya Rasulullahi ita fa dabinan ta fa zai iya lalacewa, tana so ta je ta yi ban ruwa kuma ta dan gyaggyara dabinan ta dan sassare abin nan. Malaka ta ce ki tafi fa jiddi nakhlaki, ki je can ki je ki gyaggyara dabinan ki. Kuma ta fita daga gidanta ta je ta yi wannan aiki. To kaga akan wannan hadisin sai suke kallon babu laifi idan babu wanda zai. An gane me nake nufi, sai ta je ta yi. Amma aka samu wanda yake fiha zai isan mata akan wani abubuwan shikenan sai in babu kuma ya za a yi. Musamman mun zo zamanin da yanzu ba zumuncin ake da shi ba komai ba sai addu'a. Idan da hana kallon ta dai yunwa ya kashe ta. Ba ma ake daga lokacin ba za a fara faɗa da ita. Ko wani ya ce ba ita ta kashe mijin, ko wani ya ce ta tai kaza, ko a fara kawo su maganganu kafin ka ce mai gaba ta shiga ciki. Kuma ba mai ɗaukar nauyi. Da miji na nan lokacin na duniya yana duniya naku kowa na ta kokawar shi ne, amma da ya bar duniya shikenan kuma. Shikenan kowa ya watsar da shi kuma. Ƴaƴan kuma ba mai san ɗauka. Wani lokacin sai a barwa ita matar ita kaɗai za a bar mata ƴaƴanta ta wahala. In ka ga kuma ana ta kokawar a'a sai an ɗauki ƴaƴan to an bar musu wani kuɗin gado. Wanda mutane suke so su ma hannunsu ya kai ga wannan dukiyar ta yara. Abin da ya ba daɗi dai yanzu dai duk ka kalli abin ba daɗi wallahi gaskiya ba daɗi. Ba daɗi. Sai dai a ji tsoron Allah kuma a abin da ya dace kawai. Ina fata an fahimta. Ita kanta ka ga mace tana aiki irin wannan ai malam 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 an fada gaskiya inda yanda za a yi malam ya za a yi matarka a ce tana wannan aikace aikace. In ka isa kai namiji ne kuma Allah ya hore ma kuma a ce yanzu matarka wai sai ta fita ta je ta nemo mi abinci. In kuɗi take buƙata sai a mata magana ta faɗi nawa take buƙata duk wata a biya ta shi ke. Saboda akwai kuɗin. Allah dai ya riba mu da talauci malam. Na. Na makara makallahu. Na'am? In mutum ya yi mafarki, jaraba? Janaba. Okay. Mutum ya yi wanka. Wanda ya fahimci magana ya mun bayani. Kama ka fahimci magana sosai? To, ka saurare shi.
Bayan da wanka sai kai sallah, bayan sallah ko shi da shakka wanka da yayi wanka da bai yi ba. Sai ya ce kuma ya je wanka, wani da tambaya sallah da yayi farko.
To, da ya yi wankan menene yake tunanin wankansa bai ba? Domin shi ka gane wanka na janaba kashi biyu ne. Ya kasu kashi nawa? Biyu. Akwai mukmil, akwai mujizi. Ibnu Qudama ya kawo cikin Mughni ɗinsa. Akwai cikakken wankan janaba. Akwai kuma wanda shi kuma ya isa in aka yi shi alhamdulillah. Ba yabo ba me ba fallasa, amma dai an yi. Mukmil shine wanda matan manzon Allah suka karantar da mu bayan rasuwar manzon Allah.
Na cewa mutum zai wankan janaba zai ɗebi ruwa ya fara wanke mai hannunsa sau uku, kan nan ya zo gabansa ya wanke shi. In ya wanke kan nan sai ya samu hannu ya samu bango ko kuma ƙasa ko sabulu sai a mai gugurza a wanke tun da ya riga taɓa. Wajen wanke gabansa ba gaban ba kawai, duk inda najasar ta taɓa na mani sauransu da ruɗubat da ya samu abin nan sai ya wanwanke shi. In ya wanke sai kuma ya ƙara zuwa ya wanke hannunsa. To kan nan sai ya zo ya alwala. An gane? Yawanci sukan ce ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai tunda za ka zo ka ƙara wanke da ruwa yi. To amma in kai ɗayan ma yayi, in kai biyu yayi, kawai za ka fara alwala ne, ka ɗauki ruwa haka ka wanke, kan nan ka kurkura baki ka kuma mai shaƙa ruwa, kan nan ka wanke mai fuska, kan nan ka wanke hannu, ka ƙara zuwa shi ma wannan ka wanke shi, kan nan ka yi shafar mai kai, kan nan ka shafi mai kunnenka. Idan ka ga dama ka wanke kafafunka, in ka ga dama kuma za ka bar kafafun sai ka gama mai wanka. In ka gama wannan manzala sai ya sanya ɗan yatsansa a cikin ruwa, su dan shi, sai ya ɗan gugurza mai gashin kansa da shi. Yana da kyau sosai. Idan kai wannan kan nan sai ya ɗebi ruwa ya kwaranya mai a kansa, ya wanke daga hannun wuyansa, kun gana? Duk abin da ake kira kai, sai ya wanke shi sau uku. Ɗebi ruwa sosai sai ya zuba, sai a guguje, sai a wanke ka. Sai a kuma zuwa a ƙara ɗiba, sai a ƙara mai wanke ka. Wanke sau nawa kenan? Uku, sai a yi shi sau uku. Idan ya wannan abin sau uku, kan nan sai ya ɗauko ruwa, sai ya zuba a ɓangarensa na dama, ya wanko daga nan ɓangarensa na dama, zai fara bil a'ali qabl asafi, da sama zai fara, ba wai da ƙasa zai fara wankin ba. Ina fata fahimta. To sai mutum ya fara zubowa, yana wankowa, sai ya wanko iya ɓangaren tsage ɓangarensa na dama kenan. Shi ma ya wanke su uku har ƙasa. Kan nan sai ya ƙara zuwa ɗauko tsagensa na hagu, shi ma ya wanke shi har ƙasa, ya yi shi su uku. An gane? Idan ya gama nan kuma sai ya wanke mai ƙafafunsa in da bai wanke su. In kuma ya wanke su shi kenan. Amma babu komai za ka iya zuwa sai ko da ka wanke su da ƙara wanke da ƙafafun. Sai ka wanke ƙafafunka shi kenan, kayan ita da wankan mai janaba. Idan alwalarka baka taɓa zakarinka ba, baka kuma yi bawali ba, bayan wannan baka yi hutu ba, sai ka je ka yi sallaka da ita tunda ka riga ka yi mai alwala. Wannan shi muke kira abin nan wankan janaba cikakke, shine muku. Akwai kuma mujizi wanda ya isa. Shi wanda ya isa kawai irin in baka iya wannan ba, kawai ka ce bismillah kawai, ka ɗebi ruwa ka zuba a jikin ka wanke ko ina, shikenan ka tashi. An gane? Kawai shikenan ka ɗebi ruwa yadda ka ga ya zuba bismillah Rahman rahim. Kawai sai ka wanke ko ina shikenan. Amma dai ya zama a zuciyarka ka yi wannan wankan ne domin wankan mai janaba kenan, ana buƙatar niyya. Abin da kake yi shine wankan janaba. Shi ke na wankan janaba, za ka wace wankan janaba ne kake kai kake ganin bai ba. Ka gane? Za ka wani lokacin shakku ne kawai mutum zai ga shedan sai ya sa maka shakku. Kuma shedan din in ya sa maka shakku sallar ne ba ya so kai. Wala in ya sa ka a gaban shedan. Wato za ku yi mamaki in kai wankan janaba sai ya ce ba ta ba, kuma la ka sake zai kuma ce da kai ba ta ba. Sai ya ce kai ba ta fayi ba. Gaske ya ce Allah ba ta ba sai ka. In ya ga wankan janaba ya kama ka kama sai ya dawo kan sallar. Sallar ma kai sai ya ce ba ta yi ba. Da ƙarshe sai ya frustrated ɗinka sai ka kasa komai. Da ka wankan janaba ka tayi. Ina fata an fahimta. In dai ko ina ya samu ruwa a jikinka tayi, ba wai abin nan. Da haka in ka ga dama kai wancan, in ka ga dama kuma kai wannan na popular side ɗin. Wa'anda yake dama ba a dogon karatu ba, kawai irin namu ne. Sai kai dai an dai samu an gida. An gane? Allah mana jagoranci. Daga kanka za mu yi addu'a lokaci yayi.
Kamar da take da jaraba.
Ba ji ba?
Take da jaraba wanka sai kuma wanka halaye sai jinin halaye ba. Wanka. Ka tafi wankan jaraba ya ɗauke halaye ya ɗauke.
Wasu malamai suka ce duk da cewa ba za ta yi sallah ba, amma kuma janabar tana nan a matsayin janaba, in ji wasu malamai. Wasu kuma suka ce duk ɗaya ne, kowanne na buƙatar wanka, amma dai ka ɗauko wankan janaba da wankan haila, kowanne akwai dalili da yasa ake yin sa. Wankan janaba Qur'ani ya faɗa mana ƙararra me yasa ake wankan janaba.
Allah ce ko idza qumtum ila salati faghsilu me wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum me ko har zuwa can ila ka'bai. Taka ce wa in kuntum junuban me fadaharu. Kaga kenan wankan janaba ana yin sa dan me? Dan ayi sallah ne da shi. Kenan shi wankan tsarki ne na sallah. Amma na haila kuma a gane wa yasalunaka anil mahid qul huwa me fa atazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yadurna fa idza tadaharna fa atuhunna min haythu me amarakum Allah inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina. Da kaga shi kuma kan jaraba sai aka ce a mace ba za a kusance ta ba eh ta yi wannan wankan haila. Kenan wankan haila algarda din yin sa shine miji ya matso kusa da ki. Duk da cewar kowanne a cikin su yana hana sallah sai an yi wannan wanka. To kenan kaga kowanne matsayinsa shi ma mai daban. Kada fahimta. Bazuwa.
Shine ai.
Rabu da shi yana kallon dai.
Niyyar wani ke niyyar da mutum zai yi wanne zai fara ko kuma sai ya yi.
Okay, lokaci ɗaya suka haɗu shine ai duk ansa nake baka. Akwai wannan mai littafin, ku je ku nemi littafin wai shi al-ashbahu wan nazair na Abdurrahman Suyuti. An gane? A ciki yake bayani yake cewa idan irin waɗannan abubuwan sun haɗu, ya ce domin akwai bambanci. Malaman usuli suna cewa in tasawal amala nijtama'a wa fi'lu ihdahuma min fastami'a. Idan aka samu daidaituwar aiki duk iri biyu, aiki ne guda biyu amma sun zama daidai, in aka yi ɗaya ya ɗauke mai ɗaya. Amma a nan sai suka ce to kenan idan tahiyatul masjidi da raka'atanul fajri suka haɗu duk iri ɗaya ne, raka'a nawa ne kuma lokaci guda, suka ce kawai in kai ɗaya ya isan ma. An gane kenan in kai sallah raka'a biyu ta ɗauke maka tahiyatul masjidi kuma ta ɗauke maka mai kaza. Ko da ke ina nema shiga cikin karatun kuma da yawa. Wasu kuma suna cewa a'a, in ka ga aiki guda biyu ɗaya ya ɗauke ɗaya. Ka gane? Aiki guda biyu kaga ɗaya ya ɗauke mai ɗaya. To ɗayan yana iya samuwa ko babu niyya. To shi ne mai niyyar sai ya ɗauke mara mai niyyar sai a samu riba. Amma idan kowane yana buƙatar niyya kowane muftaqiru ila niyyatin mukhassasa, kowane na buƙatar me niyya keɓantacciya tashi ce. Sai suka ce a wannan gurin kowanne sai ka masa aikinsa don bai da alaƙa da ɗan uwansa. To da haka a wannan gurin sai suka ce jaraba tana buƙatar niyyarta, haila ita ma tana buƙatar me niyyarta. Da haka za ka yi kowane wankan daban-daban. Da haka za ka zo ka wankan jaraba kan nan ka zo ka wankan me haila, ko ta wankan haila kan nan ta dawo ta wankan me jaraba, domin kowanne wani aiki ne mai zaman kansa. Kuma suka ce ba iri ɗaya ba ne, domin dalilin yin su wancan sallah ne yasa za a yi shi, wannan kuma saboda a sadu da mai mace ne, shine asalin algarda ɗinsa. Na biyu, kaifiyar ma ba iri ɗaya ba ne. Ya zo a cikin hadisi, eh? Bajuwa? Zan me? Malam ya ce zan zurfafa cikin karatun. Ku ya haƙuri, wannan karatun zaure ne. An gane? Maybe aka je zaure muka zauna sai a ta karatun irin wannan. Amma dai ala ayi halin kowace kai mata shikenan. Allah ya albarka. Kowace kai. In ba kai kowace duk ka fita daga cikin rikici. Ka san malamai sun ce al-khuruj min al-khilaf ne mustahabbun ko? In ka ga akwai saɓani to ka zo da abin da ka fita daga cikin me kowa na ganin ka daidai. Dan yanzu ka zo kai guda ɗaya ne ya ce da kai kai kuskure. Amma sai kai janaba kai mata niyyarta, sai kai haila kai mata niyyarta. Duk duniya ba wanda zai ce kai kuskure. Sai dai a ce kai da dai guda ɗaya kai. Ko? To kowace ka mata niyyarta, Allah mana jagoranci. Na mala. To kaga ai su yanzu dalili shine wasu suna kallon jaraba tana buƙatar niyya. Suka ce ita kuma juma'a ba ta buƙatar niyya. Suka ce kenan ayyuka guda biyu sun me sun haɗu.
Ina fata an fahimta. Ayyuka guda biyu sun me sun haɗu, amma ɗaya niyya na samar da ita, ɗaya kuma ba ta buƙatar niyya. Shi yasa da za ka tashi ranar Juma'a kawai kai wankanka da turare, ka sa komai da komai, kai a zuciyarka ba niyyar wankan me Juma'a kai ba, ta ɗauke maka wankan Juma'a. An gane me nake nufi? To sai suka ce kenan inda za ka yi wankan janaba da niyyar janaba, to ita kuma ta ɗauke maka wankan me Juma'a, domin aƙalla an samar da wanka a wannan ranar. Kenan in janaba da Juma'a ta kama ka, sai ka yi wankan me janaba, za ta ɗauke maka wankan me Juma'a. Amma duk da kwada ke mala ya ce kada in ƙara zurfafa, ai haka ne, Allah ya sa albarka. Eh, in aka yi wankan janaba ta ɗauke wankan me Juma'a. Na.
A game da sallah, kabbara mai farko, kabbara harama, ya kabbara da za ka yi da dole.
Wajen me? Ai kabbara harama rukuni ne. In aka rasa shi ma akwai sallar? Babu. Da haka wa'ancan kuma takbirati da kake na ruku'u da dagowa daga ruku'u dukkanin sunnoni ne ai. To ba ma abu iri ɗaya ba ne ai. Wace? Idan mutum na sauri sai ya zo yin sallah, malamai suka ce sai ka zo ka tada lima amin a ruku'u. To inda malikiya suke cewa, ina ganin kai kana zuwa firkan malikiya ne, idan ka ce Allahu akbar ka tafi ruku'u, amma duk da baka yi kabbarar ruku'u ba, kabbara kai Allahu akbar, idan kana nufin da wannan Allahu akbar din kana nufin kabbarar mai harama, to sallaka ta yi. Amma idan Allahu akbar ɗinka kana nufin kabbarar mai ruku'u kai, sallaka baka ma fara sallah ba. Amma min babil aula ka fita daga cikin khilafa, ka ce Allahu akbar kai kabbara ka dame kan nan ka ce Allahu akbar ka tafi mai ruku'u, ka fita daga matsala. Duk wanda ya zo ya ce wala na yi biyu, hankali ya me ya kwanta. Ka gane? To amma su malikiya suna kallon ko ruku'u ka tafi kawai, ina zuwa misali ba haka ba, ina zuwa sallah Allahu akbar, amma da niyyar kabbaran me harama, suka ce ajza'aka ta isan ba. An gane? Wani za mu ka samu lokaci sai a takarantar da wa'annan suna wa'annan da ƙa'iƙil al'amuran sallah suna da yawa. Allah zai bar jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, da shada Allah ilaha.